Domin su halarci wannan zaman taron da yake a matsayin karo na farko da wannan wato haɗin gwiwar.
Na ce idan a Najeriya ne fa zan je na huta, Nijar gidanmu ne, 'yan uwanmu ne. Kafin na fara bayani na, Your Excellency, da na zo zan yi magana, sai ɗaya daga cikin manyanmu ya ce, "Ka yi da Faransanci mana." Na ce idan na yi da Faransanci, 'yan tawagata ba za su gane ba, amma zan yi da Hausa da yake magana ta Hausa ce a yau. Your Excellency, the Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, kuma wakilin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani, gwamnan jihar Niamey, manyan hafsoshi na wannan gwamnati mai albarka, ina da dalili zan yi bayani, manyan baƙi na diplomasiya da suke nan, iyayenmu sarakuna na Nijar, na Najeriya da waɗansu ƙasashe da muka gani. A duk inda mu muka ga sarakuna, mun san shi ne tushen al'adunmu, mukan girmama su da daraja su da fatan cewa Allah zai kawo wata rana da martabarsu da Turawa ke tsoro zai dawo harka ta cikin mulkin Afirka. Malaman addini, shugabannin tsaro na wannan ƙasa, manyan baƙi maza da mata, shugabar tafiya, shugaban 'yan jaridu na ƙasashen Afirka wanda suka shirya wannan taro. Your Excellency, na daɗe ban zo Nijar ba. Jawabi kowa yakan yi, amma akwai bayanin da nake so na yi wanda ike ba a saba jin irin shi ba, kuma zan taɓa shi kaɗan ne, kuma ina so mu yi la'akari da shi. Wato a nan shi ne babban dalilin da ya sa tun 1895 da Turawa suka zo Afirka suke tsoron Afirka, shine cewa mun zo Afirka mun tadda su suna da aƙida, suna da hankali, suna da shugabanni, suna da alƙalai, suna da hukunci, suna da dokokinsu, suna karatu, suna rubutu. Saboda haka idan har za mu iya mu ci musu, mu juya al'adunsu su zama bayinmu, har sai mun canja abubuwa da za mu yi na cutarsu, canja koyon iliminsu ya biyo irin namu, amfani da ƙarfi wajen cin zalunsu, amfani da 'yan uwansu 'yan Afirka saboda mu samu mu shige su mu canja musu aƙida. Tun 1895 suke wannan. Amma bayanin da zan yi wanda yake ya bambanta, zan yi gaggawa ne, Your Excellency, domin an ce min ina da minti 10 ne kacal, sai dai in His Excellency ya taimake ni ya ƙara min ko minti 2 ne, zan yi godiya. Wato Allah shi yake da zamani, Allah shi ne zamani. Dukkan al'umma, ba wai Niger ko Afirka ko duk duniya ba, duk duniya gaba ɗaya, kuma a kowane zamani, la'akarin da mutane za su yi shine Allah shi ke da zamani. Duk abin da kuka ga ya faru, to sai ku nemi sani daga Allah. Wani abu nake so na gaya mana, da mala'iku da mutane da aljanu, dukkanmu muna amfani da waɗansu abubuwa ne na lissafi daga 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, daga 9 sai 0. Ba wani kalma wanda ya fice wannan wanda ɗan adam yake lissafi da shi, kuma kowane iri ne, kuɗinsa, shekarunsa, zamansa a duniya. Kuma duk littattafan da Ubangiji ya aiko yana amfani da su ne kan lambobi, kuma Allah mai son lambobi ne. Sai mu sa ido mu tambayi kanmu, a ina muke? Da ike a Nijar muke a yau, shine a ina Nijar take?
Ga ɗan binciken da na yi kaɗan. In ka haɗa wa'annan harfofin da na faɗa, daidai yake a musulunce da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harfan ɗaya ne, ba daɗi ba ƙari. Zamani Allah ke tafiyar da shi, kuma Allah ya isa ya riƙe shi. Misali, zan ba da misali biyu da annabawa guda biyu, sannan na zo wannan gwamnatin. Kuma ina so 'yan Nijar da wannan gwamnatin kanta su san nauyin abin da zan faɗa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi shekara 33. Akan yadda ake yi a san darajar abu a gurin Ubangiji da wani abu na ɓoye shine, menene shekaru, menene lamba? Me yasa Annabi Isa alaihi salam ya yi shekara 33, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi? In ka haɗa uku da uku ya baka nawa a cikin wancan abin da muka yi? Shida kenan. Menene ma'anar shida? Zan dawo zan yi bayani. Ga musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 93, a 63 a duniya. Menene 63? Tara kenan. An ka haɗa shida da uku ya zama tara. Tara, Allah ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi. Nambobin nan da na karanta, daga tara babu sai sifili. Daidai yake kenan da cewa Annabi shine annabin ƙarshe. To sanin irin wannan, sanin wannan ilimin shine, idan kuka ga canji ya faru a ƙasarku, idan kuka ga abubuwa suna faruwa a tare da ku, kada ku yanke hukunci ko don wani bature ya ce haka ne, ko don wani professor ya ce haka ne. Ku ja da baya, ku nemi sanin daga Allah tukunna, sai ku yi amfani da shi. In ba haka ba, za ku yi ta yin komai akan kuskure. Ga abin da zan faɗa akan abin da na bincika. Sanin wannan, sai na tsaya na tambayi kaina, wane ne Janar Ibrahim Tiani? Menene ya sa sunan shi Tiani? Menene Thani? Althani na biyu kenan. Bari ku ji ma'anan na biyun. Shi ma watakila da Allah ya sako shi nan duniya daga Niger, Allah ya ajiye mishi lokacinsa, ba wanda ya isa ya hana. Allah ya ce zai zo, Allah zai bashi. So mu riƙa amfani da ilimi. Menene ma'ana? Lokacin da aka haifi shugaban ƙasa na wannan ƙasar, idan ka haɗa da ranar da aka haife shi, da watan da aka haife shi, da shekarun da aka haife shi, za ka samu huɗu. Haka kuma ranar da ya hau mulki, in ka haɗa komai da komai, za ka samu 10. Ɗaya a haɗa shi da sifili zai zama ɗaya kenan. Amma in ka zo ka duba kuma lokacin da Niger ta samu 'yancin kanta, 'yanci wancan na bature fa, don ba 'yanci Niger ta samu ba a namu tunanin. Yanzu ne Niger ta samu 'yanci. Tuntuni a ƙuba kuke. Sai mu riƙa kallon idonmu, muna gaya kanmu gaskiya tsakani da Allah. An ce an ba ku 'yanci, amma komai naku ba naku ba ne, cutar ku ake ko cutar mu ake. Don abin da ya taɓa Nijar mu ya taɓa. So tun lokacin 1960 August 3rd aka ce an ba ku mulki, ba mulki ba ne. Sai Allah ya kawo na biyun, shine Thianin, Althani na biyu. Althani, in na biyun ya zo, sannan kuka sami 'yanci, sai ku ɗora daga wannan wurin. In kuka haɗa da ranar da aka haifi shugaban ƙasar nan, da ranar da ya samu mulki, da kuma lokacin da aka samu 'yancin kai, in ka haɗa, wato huɗu, ka haɗa shida da tara, in ka haɗa gaba ɗaya 10 za ka samu. In ka haɗa ɗaya da sifili ya zama ɗaya kenan. Ƙasan nan, duk abin da Nijar take nema daga wannan gwamnatin har zuwa gaba, ko mai ya faru, duk duniya an ta taru gefe guda, ku ƙyale ta, ku gaya wa Allah, wallahi zai faru, wallahi zai faru, wallahi zai faru. Mu riƙa amfani da hankali da hikima da ilimi da Allah ya ba mu. Mutanenmu akwai hankalin da ilimi, waɗansu ba su da daman su zo nan gaba. Amma 'yan Nijar, ku riƙe amana daga Allah. Ku san cewa yanzu ne kuka samu mulkin kanku, yanzu kuka samu 'yancin kanku. Ku tallafa wa wannan gwamnatin ta tsaya da ƙafafuwanta. Ku tallafa su yi muku shimfiɗa wacce za ta ɗore bisa gaskiya. Na tambaya ta biyu shine, a cikin shekara guda Da wannan gwamnatin ta yi, mun yi tambaye tambaye da yawa. Yaya aka yi halayyar gwamnatin ta bambanta? Waɗansu za su riƙa ce muku, ai yanzu zamanin demokradiyya ne, na yadda. Za su ce muku, ai soja ba shi da wuri, na yadda. Ku gaya musu, wanda suka gaya muku su suka gurɓatar da abin da ake kira siyasa, suka kawo irin nasu suka ba ku ku yi kamar yadda suka ba mu a Najeriya. Ni a Najeriya ba na ɓoyewa, ba haufi ko a ina ko a gaban waye. Presidential system masifa ne, ba namu ba ne. Aƙida da al'adunmu da aka sani tun farko, da wani MacLeod ya je ya gaya wa 'yan majalisa na parliament na Ingila cewa fa in ba tashi tsaye muka yi muka gurɓata su ba, bayan da za a yi mu ci musu. Wannan aƙida ce aka ɗore. Saboda haka duk abin da za mu yi na mulkin kanmu sai ya dace da tarihinmu da al'adunmu da hikimominmu da yanda muke tun fil azal. In ba zauna muka yi muka tsara abin da zai tafi tare da mu ba, lalle abin ba zai ɗore ba, bai daidai da mu ba, kuma ba zai taɓa yin daidai da mu ba. Shi ya sa wannan taro, roƙon da nake yi shine, ku 'yan jarida masu magana da kalmomin Hausa, ku sake zama. Maharorin da za a yi a nan daga yau zuwa ranar da za a tashi Litinin kenan, to lalle akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi magana a kai don ilmantar da mutanen Hausa, ilmantar da Afirka. Akwai abu da yawa ba mu sani ba na cin zali, na munafurci, na rashin gaskiya. Akwai abu da yawa da ake yi na danƙofar da mu, a hana mu mu tashi, a hana mu mu yi abin da yake daidai. A idon yawancinsu mu ba ma mutane ba ne, daidai muke da dabbobi, don mu 'yan Afirka ne. Wannan magana ce ta jiya. Ga wanda za su gaya musu su ji, su ce musu, wannan abu da muke gani na mulki da gaskiya, tausayi, son mutane, haɗa kan mutane, shi Afirka take nema. Sauran shugabanni na Afirka, haka ya kamata mu koya, kuma haka ya kamata mu tsaya muna yi. Saboda haka yaɗa labaru wajen haɗin kan Afirka wato aiki ne na mai mahimmancin gaske da dukkan 'yan jaridunmu za su tashi su yi. Magana ta a nan shine, ba wai lalle dan Nijar ba ne. Duk abin da kake gani ya Nijar ta sha wahala ta kai har zuwa yanzu, da Allah ya ɗora mataki cewa ga taki nan ku tashi, haka yake faruwa a sauran ƙasashen Afirka. Saboda haka lokaci ya yi mu fahimci mu su wane ne, kuma mu fahimci abin da yake kanmu da abin da ya kamata mu yi. A cikin abubuwan da nake so 'yan jarida su yi shine su san tarihi yadda aka zo aka gutsatsira Afirka, Berlin Conference tun 1884 na Berlin har zuwa ga yanzu, da kuma dalilan da ya sa Kwame Nkrumah na Ghana da President Lumumba suka tashi tsaye a 1958, suka ce tun da mun fara samun 'yancin kanmu, to gara mu haɗa shugabanni su zo su zauna, mu gane cewa sai mun duba al'adunmu, mun kuma kauce da bin Bature, sannan za mu kare mutunci da darajar Afirka. Suna furta wannan, sai baƙaƙen fata 'yan uwanmu a Amerika suka ce, alhamdulillah, mu ma yanzu za mu tashi haikan, tun daga shugabannin Afirka su ma sun tashi haikan wajen kare mutuncin Afirka. Mu ma yanzu mun kafa civil rights movement, domin a da kare ya fi baƙin fata daraja a Amerika. Su da suke cewa su suke neman a kare hukunci ko kuma 'yancin ɗan adam, boge ne, ƙarya ne. A yanzu da wannan abin ya faru, wa'annan shugabanni zarata, Kwame Nkrumah da President Lumumba na Congo, kashe su aka yi saboda wannan tsayuwar da suka yi. Irinsu irinsu da suka tashi bayan su, su ma da yawa kashe su aka yi, sun bar duniya. Daga wannan lokacin ne Soviet Union ta da ta ce, to tun da yake abu ya riga ya zama ya gurɓata, bari mu dakata mu sa ido mu kalla. Cin zali, corruption, wato rashawa da cin hanci, Ɗaukan 'yan ƙasa su zama masu ganin gane musu akan gurɓata Afirka a cikin 'yan Afirka, kashe wakilai ko kuma shugabanni jajirtattu masu gaskiya, masu amana, ko kuma shirya juyin mulki a ƙasashen Afirka, ko kuma sayan 'yan jaridu a ce kar ku faɗi gaskiya, ku gurɓata tunanin mutanenku akan kuɗi kaɗan, ko kuma akan ba su visa akan su je America. Wayannan abubuwan tun da suka fara tun wancan lokacin har yanzu shi akwai irinsa, kuma har yanzu da irin shi muke ji zafi a Afirka. Sai kwatsam ga a Niger, sai ga shugaba ya tashi da zarata 'yan gida, 'yan ƙasa daga cikin soja, suka haɗa kansu tare da waɗansu farar hula kamar shi prime minister, suka ce lokaci ya yi a ja layi, ƙasarmu ce, 'yancinmu ne, gidanmu ne, shi za mu kare, mu kare mutanenmu. Niger, sai kun tashi tsaye ku nuna goyon baya da kyau, da kyau, da kyau. Kuma koma mai mutum zai ci a duniya ya faɗa, duniyan nan ƙarama ce yanzu. Wanda suka ci zali a da, duniya na canjawa. Shi yasa na fara da cewa Allah ne zamani, Allah ne mai zamani. Idan muka dubi duniya a yau, mun san cewa zamani na canjawa kuma tafiya ta tafiya. Ina fatan ban ci minti 10 na ba. Your Excellency, matsalolin Afirka na tattalin arziki da tsaro ba wani abu sai illa shimfiɗar da Allah ya mana. Abin da ake so kowane ɗan ƙasa, mace ko namiji, babba ko ƙarami, kuma kowane matsayi kake, in ka keɓe kai kaɗai, ka zauna tsakaninka da Allah, ka duba ƙasarka ta hanyar da zan faɗa, sannan ka duba sauran ƙasashen duniya, sai ka ce kana kallon kamar map, ga ƙasa ta yadda take, sai ka duba ƙoramai na ruwa da Allah ya shimfiɗa a ƙasarka. A ina wannan ƙasar take a duniya? Menene a ƙarƙashin ƙasar da Allah ya shimfiɗa ya ɓoye na arziki ya yi wa wannan ƙasar? Sai ka ajiye a gefe, sai ka duba sauran ƙasashe, musamman masu cin zalin Afirka. Sai ka duba ina ƙoraman suke, ƙasar da suke da ita, idan babu taki wanda ake sa masa chemical, abinci bai fita. Sai ka duba a ƙarƙashin ƙasan babu komai. Shi yasa ba za su taɓa shiru ba ko su haƙura sai sun cuci waɗanda Allah ya ba su arziki don su ɗauke ma'adanai ko mai ko gas ko uranium ko gold ko diamond da Allah ya bamu. Shi ɗan Afirka mai arziki ne, ɗan Afirka mai daraja ne, ɗan Afirka Allah na son shi da kyau, ɗan Afirka Allah ya mashi tanadi da kyau, kuma komin shekarun da za su zo su wuce. Al'adu ko kuma ma'adanai da Allah ya bamu suna da daman gaske, amma sai waɗansu su zo su ce, a'a, ba ku isa ku ɗauki abin nan da Allah ya baku ba, sai dai mu za mu ɗauka. Sai kwatsam kuka ga gwamnati ta zo ta ce, muna da wannan tunanin na kare ku, na kuma cewa sai an yi amfani da abin da Allah ya baku tsakani da Allah da gaskiya. Ba ku da wani abu illa ku riƙe wannan gwamnati, ku girmama su, ku sa su a hanya, a yi musu addu'a, a kare su, ko suna nan ko ba sa nan, ko suna ganin ku ko ba sa ganin ku. Wannan gwaji ne Allah yake wannan ƙasar. Abin da kuka samu na 'yanci na farko shine awwal. 'Yancinku na gaskiya shine athani, wannan gwamnatin da ta zo athani kuma shine shugaban ƙasa, sunan shugaban ƙasa. Now, daga ƙarshe, da ina gaggawa ne, Your Excellency, a harkar tsaro, su waɗanda suke addabar Afirka, musamman ƙasashen da Allah ya ba wa ma'adanai na arziki kamar Niger, wato akwai abin da suke yi, suke amfani da 'yan jarida na saka tsana tsakanin ƙabila da ƙabila, ko tsana tsakanin addini da addini, ko kuma a saka gulma wacce ba ta da tushe domin faɗa ya tashi, ko kuma sayar da ƙwaya ga waɗansu yara wanda ba su da tarbiyya, a sa musu aƙida mara kyau, a ɓata ƙwaƙwalwarsu, zo suna kashe 'yan uwansu. Kenan fitina ta addaba. Inda fitina akwai daman sata, akwai daman ɗauke arzikin da ke wannan ƙasa. So kaɗan da zan ce kenan, don na san za a zauna, an ce za a yi muhawara da mu.
Kaɗan da zan ce kenan, ni na daɗe ban zo ba, amma ni ɗa ne a nan Nijar, kuma muna alfahari da Nijar. Abin da ya faru a kwanakin baya a Nijar, da tsana da aka nuna, da jajircewa da aka nuna daga Najeriya, na san ku ba ku san mu mai muke a Najeriya ba a kan Nijar. Gulma da munafurci da aka shirya, da sunan Rabbul Alamin za a gwada, ban ce ba za a gwada ba, amma ba inda zai je. Nijar, ku kwantar da hankalinku, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku ji tsoron Allah, a duba gaba, babu shakka, babu tsoro, da taimakon Rabbul Alamin wannan ƙasar za ta tashi ta zama abin alfahari ga wanda suka ƙi ta da. Na gode ƙwarai. Na gode.
Wato, kun ji magana gwarzon soja shi ma zuwa ga shugabannin Niger, zuwa ga Niger. Muna godiya, Dr. Hamza Al-Mustapha ya faɗi Allah shi ke da zamani. Wannan magana ta hi alli hori. Kuma wani ya ce Allah magani, maganin mai magani. Kenan Allah tutal milki, maliki mai milki. Merci. Wato cikin special guest da muka ce waɗanda aka yi ma musamman gayyata ta armashi, akwai Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila da ya fito daga Kano. Za mu gayyace shi, shi ma ya zo ya sa albarkacin bakin nasa. Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, bismillah. Yana kusa? Idan bai kusa, to za mu ci gaba cikin special guest. Muna da wadda ba sai an bayyana ta ba, duniya ta gani. Wato babbar shaida, babbar uwa zaruma, Hajiya Naja'atu Muhammadu, Hajiya Naja'atu Muhammad ta Nigeria, special guest, ta iso hili. Za mu gayyace ta ta sa albarkacin bakinta. Haka take, ba ta san tsoro ba kuma ta faɗi. Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakanin Nijar da Nijeriya, kuma mun san akwai maza da mata suna daga dare da rana don haɗa wannan danƙon zumunci. Mun gode. Hajiya Naja'atu Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, salamu alaikum. Godiya ta tabbata daga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙarfafa Nijar, ya sa suka zama zarata maza da matansu masu ƙarfin hali, da suka zama saiwar da ta haifi Tiyani. Su ne saiwa, bishiyar ita ce Tiyani. Idan ba don jajircewar al'umman Nijar maza da mata ba, idan ba don kun tsaya kun ce ba ku yarda da zalunci ba, idan ba don kun tsaya kun ce ko a mutu ko a yi rai 'yanci ba, da ba a samu Tiyani ba. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa ya riƙe muku amana. Allah ya sa su riƙe muku amana. Sannan magana ta biyu ita ce maganar da ta kawo mu, magana harshen Hausa. Ya jama'a, daga ran da aka ɗauke maka tunani da yarenka, an bautar da kai. Saboda tunaninka da komai naka, sai ka ji ɗan Nijar baƙi mai ƙima mai daraja ya ce ni Français ba ne, ko ba Français ba ne, 'yan Nijar ne. Mu ba Turawa ba ne, baƙaƙe ne masu daraja, masu ƙima. An danne mu, amma yanzu yaƙi ya ƙare, bauta Ta ƙare, 'yanci ba na rago ba ne, ku ba ragwaye ba ne, kun karɓi 'yancinku. Magana ta biyu ita ce, wato tsakanin Nijar da Najeriya tun lokacin Songhai, daular Usmaniyya, muke jini da tsoka. Duk wanda zai ce zai raba jini da tsoka, ranmu yake nema, mu ma nasa muke nema. Ba gudu, ba ja da baya. Da aka ce za a shigo Nijar, mun san mu ake hari, ba ma ku ake hari ba, arewacin Najeriya ake hari. Shi isa muka tashi, muka jajirce, muka riƙe sanatocinmu, muka ce ahir, ku bari a kashe mu, don ba Nijar za a kashe ba, mu za a kashe. Muka ce ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, mun jajirce, Allah da tsananin ikonsa ya ba mu nasara. Magana ta ƙarshe da zan yi, tunda minti 5 ne da ni, ita ce, ku tuna cewar 'yanci da ƙima da hakki, menene ma amfanin gwamnati? Duk gwamnatin duniya an yi ta ne saboda ci gaban al'ummar ƙasar. Dukiya da ma'adanai da Allah ya sa a ƙarƙashin ƙasashenmu namu ne, kyauta ce daga Rabbul Izzati. Mu ya ba, ba Turawan mulkin mallaka ba. Sun zo da ƙarfi na soja, sun danne mu, sun taushe mu, sun ce sai mun yi demokradiyya, mun yi mulki irin nasu. Mu ba ku ba ne, mu ba Turawa ba ne. Ƙarya suke, da ƙaryar demokradiyya ake sace mana ma'adanai, ake bautar da mu. Yanzu mu abin da muke cewa, idan ungulu za ta biya mana buƙata, zabo ta tafi da zanenta. Ba mu da buƙata. Yau an wayi gari a ƙaryar da ake ta demokradiyya, ake sai da ɗan adam kaman zabo, kaman kaza, kaman rago. Ina 'yanci, ina demokradiyya? Ina kake da 'yanci, ina kake da sunan ka kaɗa kuri'a? Ƙarya ce. Ba ma so, ba ma yi, in dai wannan ita ce demokradiyya, ba ma so. Abin da muke buƙata, ma'adanan ƙasarmu su zama namu. Ƙasa, gwamnati aikinta ta ba mu tsaro, ta ba mu wuta, ta ba mu ilimi, ta ba mu ruwa, ta ba mu magani. Ko ɗaya ba mu da shi, ƙarya ake mana, banda satar kuɗin al'umma ba abin da ake yi. Idan Nijar soja zai ba ku biyan buƙatar ku daga cikin dukiyarku, Allah ya dawamar da su. Duk wanda zai zalunce mu, ko shi waye, ko daga wace siga ya zo, Allah ka kassara shi. Wanda ice zai raba Najeriya da Nijar, wanda Allah ya haɗa mu jini da tsoka, ba ɗan Najeriyan da ba shi da ɗan uwa a Nijar, ba ɗan Nijar ɗin da ba shi da ɗan uwa a Najeriya. Turawa sun zauna a Berlin sun raba mu, kuma duk da haka muka ce ba mu yadda ba. To, maganar da nake so in tabbatar muku, wannan taro da Maryam 'yar albarka 'yata ta haɗa, ina so jama'a ya zama harsashin dasa amfani da kalmar Hausa a makarantu, a ilmantar da yara da kalmar Hausa, don a cire musu bauta irin ta Turanci da Turawa, a kwashe mana tunanin cewa mu ƙanƙastattu ne, because an wayi gari sai ka sa riga irin ta Bafaranshe kake mutum, sai ka yi tunani irin nasa. Amma kamar abin da wani Frantz Fanon ya ce, farar zuciya, black skin, white heart, baƙin jiki, baturiyar zuciya. Mu ba haka ba ne. Baƙaƙe ne mu, musulmi ne mu, 'yan Sahel ne mu, ma'adananmu ne, Mu ce, darajar mu ce, gwanda shahada da bauta. Shahada ma gwanda mi nasara ko nasara ko shahada, kowace nasara ce. Saboda haka daga yau ina roƙo, kun yi abin kirki, kun jajirce, kun fito da abin da Afirka ga baki ɗaya mu ba wanda i shine wannan taron da muka yi. To ina fata taron nan ba zai tsaya a haka ba, a'a, za a yi amfani da shi ya zama tushen da za a wanke mana wannan bautar daga cikin kwakwalwarmu. Ce mu Hausawa ne, kuma Chinese suna amfani da yaren Chinese, Japanese suna aiki da yaren Japanese, su kansu Turawa suna amfani da yarensu. A'a, jama'a, ɗan Koriya zai amfani da shi, Finland zai amfani da Finnish. Wai mai isa mu dan an mai da mu bayi za mu ci gaba da amfani da kalmar Turanci? Babu dalili ya jama'a. Lokaci ya yi, kuma muna godiya da wannan taro da kuka haɗa. Muna fata.
Girma Prime Minister, Ministan Tattalin Arziki da Kuɗi, shugabanni, mambobin Babban Majalisa Ceton Ƙasa, ya ku magabata mambobin gwamnati, ya ku maza da mata mambobin jami'a diplomasiya da wakilan ƙungiyoyi ƙasa da ƙasa, mata da maza, baƙi namu na musamman daga suka huto da ƙasashen waje da ƙasashen Afirka 'yan uwanmu daban-daban. Mai girma gwamnan jiha Yamai, babban wakili shugaban da'irar birnin Yamai, madam shugaban ƙungiyar 'yan jarida masu unhwani da harshen Hausa, manya sarakinmu, shugabannin gargajiya da suka huto daga ƙasashen Afirka da ƙasar Niger, manya malamanmu, malaman addini, ya ku shugabannin tsaro da tsaro FDS, ya ku mahalarta wannan taro, mata da maza, barka da zuwa. Muna murnar zuwanku a nan Niger, a nan Yamai, babban birnin Yamai, babban birnin Niger, don albarkacin wannan muhimmin taro na ƙungiya ta ƙasashen Afirka mai unhwani da harshen Hausa. Ƙungiya ta 'yan jarida ce masu unhwani da kalama ta gida, cewa da harshen Hausa. Wato wannan babban ƙungiyar ta sha alwashin za ta yi babban muhawarar ta farko a nan ƙasarmu Niger. Lalle sai mu ce alhamdulillahi, an zaɓi Niger. Niger ta zama farin wata sha kallo, kuma Niger ƙasa ce mai albarka. Tabbaci ya zo, sai godiya ga Allah. Bisa ga tahiyar da wannan taron, kamar yadda kuka sani, wannan babban taro yana ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa mai daraja Général Brigadier Abdourahamane Tiani, shugaban wato Majalisar Ceton Ƙasa, bugu da ƙari jagoran wannan taro. Lalle shugaba ya wakilto mai daraja Premier Minister, shi ya zo a kamancin shi ya buɗe wannan babban taro. Muna mishi barka da zuwa, Premier Ministre, Excellency Ali Mahaman Lamine Zeine. Wa sunana Adamu Imran Maiga, shugaban tsare-tsare na ƙasa. Na yi jarida kuma Ina cikin wannan réseau. Zani da izininku, shugaban Premier Ministre, in ba da bayanin yadda za mu tahiyar da bikin buɗe wannan taro mai albarka. Na farko dai, wato muna godiya ga fanfare ɗinmu da ta buga taken Niger. Bayan wannan taken za mu karɓi fatiya, insha Allah. To za mu gayyato président na Conseil islamique du Niger, Sheikh Jibril Sumaila Karanta, zai zo nan ya yi muna fatiya. Bayan shi, Sheikh Abubakar Sheikh Usman Sanam, shi kuma za ya yi muna wato galgadi bisa ga tahiyar da wannan babban taron. Idan Sheikh bai iso ba, to lalle da fatiyar da galgadin duka za mu karɓe su da Sheikh Abubakar Sheikh Usman Sanam. Idan an ƙare fatiya, za mu dibi film wanda aka tsara da harshen Hausa da wato yake taƙaice ƙoƙarin aikin da Madarasar Ceton Ƙasa ta yi, CNSP. Za a gwada muna wannan film. Bayan shi za mu gayyato Général de Brigade Asuman Abdu Haruna, wato shugaban jihar birnin Yamai, zai yi nashi jawabi. Bayan shi muna sa animation, waƙa ta Mamman Lawal Bawan Allah da groupe ɗin shi. Idan ya ƙare, cikin manya-manyan baƙi da ake cewa special guest, wato za mu saurari shugaba Excellence Major Dr. Hamza Al-Mustapha na Nigeria. Bayan Dr. Hamza Al-Mustapha, cikin special guest kenan wanda aka yi ma gagarumin gayyata, akwai Honorable Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila na Kano South. Bayan ya ƙare, za mu gayyato Hajiya Najaratu Muhammad ta Nigeria, ita ma tana cikin special guest, za ta yi nata bayani. Bayan shi za mu gayyato artiste, ɗan jarida shi ma na Hausa, kuma mawaƙin namu Abdulfata Abdu na Arewa Production. Wato idan ya ƙare, za mu gayyato ita jagorar wannan wato ƙungiya ta Réseau Africain, wadda ake cewa ta haɗin kan 'yan jarida Afirka masu unhwani da harshen Hausa, ita ko Hajiya Maryama Lawali Sarkin Abzin. Idan ta ƙare, ministan sadarwa da labaru, cewa da ministan yaɗa labaru da sadarwa, shugaba Sidi Mohamed Raliou, shi ma zai ɗauki magana. Sai bayan ya ƙare tashi magana, za mu saurari wato bayani na wajen fannin shugaban ƙasa, shi kuma a bakin mai girma mai daraja, wato Prime Minister Ali Mahaman Lamine Zeine. Idan an buɗe taro, za mu ɗauki minti kaɗan a ba da tukuici zuwa ga shugaban ƙasa, kuma a ba da tukuici zuwa ga wato ita Hajiya Maryama, présidente ɗin Réseau na Afirka. Idan an ƙare, za mu yi hoto na iyali wanda zai tabbatar da tarihi bisa tayya. Wato kan in gayyato Sheikh Sanam, Abubakar Sanam, tunda an ce mini Sheikh Karanta bai iso ba, wato ina so a bani izinin in gaida 'yan uwanmu da suka zo da ƙasashen waje. Wato sarakinmu d'abord na gargajiya sun tarbo 'yan uwansu wanda suka fito da ƙasar Najeriya, sai mu ce muna musu barka da zuwa, muna musu godiya. Wato kama su gwamna Yobe da ya wakilto mutum, kuma mun samu emir emir da tubarkalla da yawa sun zo, sai mu ce alhamdulillah. Za mu gayyato Sheikh Abubakar Usman Sanam ya zo ya yi muna fatiya kuma ya ba da galgadin da ya kamata. Bismillah, Sheikh. Na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك قلت وقولك الحق: ادعوني أستجب لكم، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مقبولا منصورا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. أنت الأول، أنت الآخر، أنت الظاهر، أنت الباطن، أنت على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله جليل النعم، باعث الهمم في الجود والكرم. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. والقائل أيضا: وشاورهم في الأمر وأمرهم شورى بينهم. والقائل أيضا: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma Premier Ministre, wakilin shugaban ƙasa, mai girma Général Alhaji Abdourahamane Tiani, shugaban ƙasa, gouverneur na birnin Yamai, ministirkin sadarwa, shugaban wannan taro ta ƙungiyoyin Hausa na duniya gaba ɗaya, manyan wakilan gwamnati, manyan sarakanmu masu girma, masu daraja, manyan shekhanai, manyan malamai, mambobin gwamnati gaba ɗai, 'yan uwa maza da mata, waɗanda sun ka halarto wannan wuri mai alkhairi, mai albarka. Muna yi ma kowa fatan alkhairi. Abinda zan tuna muna, magana ta ta minti 1 zuwa 2, abinda mun ka sani, haɗin kai da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, da zama uwa guda, uba guda, da taimakon juna, abu ne wanda shike addinin Musulunci ya umarni kowa da shi. Shi yasa Allah da ya fara kiran mutum da farko, ya ce muna, ya mu duka mutane, mu sani Allah ya halicce mu da uwa da uba, ƙabilu kala-kala, amma mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Me yasa? Gashi an kirawo taro, ga wakilai na kowane wuri an zo saboda mi? Saboda ƙasanmu ake dibi, ƙasar Nijar. Ana son ci gabanta, ana son kwanciyar hankalinta, ana son zaman lafiyarta, ana son kowa ya zamna lafiya, ya tashi lafiya. Kenan an yi aiki da abin da Allah ya ce kowa ya kawo gudunmawar shi na shawara. Allah yana ce ma Annabi, ku yi shawara da kai da sahabbai tsakaninku. Kuma Allah ya kira mu gaba ɗai, kowa ya kawo gudunmawar shi bisa wani abu na ƙwarai wanda zai kawo ci gaban al'umma. Har yanzu Allah ya kira mu, ya ce kada mu rarrabu, mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. In mun ka yi haka nan, Allah shi na tare da mu. Har yanzu Allah ya kira mu, ya ce dukkan tarurrukan da ake yi, babu wani taron da ya hi alkhairi, ya hi albarka, sai taron da an ka zo, kowa ya kawo magana mai kyau, kowa ya faɗi abu mai kyau, kowa ya faɗi abin ci gaba. Ko kuma irin halin da ƙasanmu take ciki wuri-wuri, A kawo hanyar da za a yi kowa shi kawo gudunmawar shi a samu zaman lafiya. Wannan zama, wannan taron shine wannan ƙungiya ta Hausawa duka na Afirka suka zaɓi wannan ƙasa tamu, shi ma alkhairi ne a zo a yi. Sauran ƙabilu na kowane wuri da haɗin kan kowa saboda a zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Abinda muke fata, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a ƙare lafiya, Allah ya ba ƙasanmu zaman lafiya. Baƙin da suka zo daga nesa da na kusa, muna roƙon Allah ya maida su gidajensu lafiya, su iske iyalinsu lafiya. Shugaban ƙasa, wannan guri da ya ɗauka na son ƙasa ta ci gaba ta zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kowane bawan Allah, lokacin da Allah ya ba shi shugabanci, abin da ya sa gaban shi ya ga alkhairin da ya kawo. To shi ma wannan niyya da ya ɗauka, muna roƙon Allah ya kama mishi. Allah ya ba da zaman lafiya. Ba zan tsawaita ba, muna godewa. Allah ya sa alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Sai mu ƙara Fatiha, Allah shi ba ƙasa zaman lafiya. Kowa ya karanta ƙul huwallahu da laqad ja'akum da Ayatul Kursiyu. Allah ya ba ƙasa zaman lafiya. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da Musulmi. Allah ya ba mu alkhairi.
Zuwa ga
Gumaguman baƙi da suka zo na musamman daga ƙasashe daban-daban, daga wajen ƙasashen Najeriya, kamar yadda na bayyana, za mu gayyato wato Excellence Manjo Janar Dr. Hamza Al-Mustapha, special guest, ya zo ya yi bayani nashi. Bismillah.
Duba da yadda taron ya samu halartar
Muna godiya da duk baƙin da suka iso nan. Mun ga wato Emir na Macina ya zo da délégation, da emir emir da yawa sun zo da shi, da wakilin gwamnan Yobe. Za mu saurari Manjo Dr. Hamza Al-Mustapha. Merci.
Da suka fito a cikin ƙasashe daban-daban, kusan ƙasa 11 da aka gayyato.
Sono. To, merci. Muna zaton za mu sake maimaita Nuhu ɗan Hausa idan Allah ya yarda za mu ci gaba tunda daga wajen Sono ne. Yanzu za mu gayyato wato ita
Tare da mu a halin yanzu kai tsaye a nan Télé Sahel a wajen wannan babban taro mai muhimmanci, taro wanda yake a matsayin taro karo na farko da wato haɗin gwiwar ƙungiyoyi na 'yan jarida na ƙasashen Afirka wadda ke ƙarƙashin jagorancin Hajiya Maryama Sarkin Abzin. Wannan taro da ke gudana a nan babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa na Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai. Taron da a halin yanzu nan cikin ɗakin taron muna tare da Prime Minister, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda shi ne ya jagoranci buɗe wannan zaman taro bayan sauraron jawabai na manya-manyan baƙi da suka zo daga maƙwabciya tarayyar Najeriya da suka yi bayani na nuna goyon baya zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar, musamman ma akan gwagwarmayar da ƙasar mu take yi wajen fafutukar neman cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Yanzu an gabatar da Hajiya Maryama Sarki Abzin, shugabar wannan taro, za ta zo domin ta gabatar da nata jawabai, musamman ma kan alfanu da mahimmancin shi wannan zaman taron da yake a matsayin karo na farko da wannan ƙungiya ta shirya shi bisa kan taken gudunmuwar da wato 'yan jarida za su ba da wajen inganta zaman lahiya.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai na kai godiya ta zuwa ga Allah mai kowa mai komi da ni da ku duka gaba ɗaya. Allah nan dai, sarkin nan dai wanda ya so ya yarda ya nuna muna wannan rana mai cike da tarihi, wannan rana mai albarka. Tsira da amincinsa ya tabbata zuwa ga Annabi rahama, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wa sallam. Allah ka ƙara mun soyayyarsa da masa salati a kowane lokaci, domin alfarmarsa ce muke samu duniya da lahira. Shugabannina da suka halarci wannan babban zauren taro na babban birnin Yamai, a madadin shugaba Jangwarzon namiji wanda ya zo ta dalilin Shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, mai girma Général Brigadier Abdourahamane Tiani, cewa da Firaministanmu, jangwarzon namiji mai aiki a kowane lokaci dare da rana don ya gani ya hidda Niger kumya, cewa da Ali Lamine Zeine, muna masa barka da zawa da dukkanin makarraban gwamnatinsa. Akwai minista na ɓangaren sadarwa, shi ma yana nan, shugabanmu mai adalci, mai ƙaunar 'yan jarida. Akwai gwamnan ɗahir babban birnin Yamai, gwamnan birnin Yamai yana a zaune, muna masa barka da zuwa. Da dukkanin shugabanni gwamnati, wato cewa da Majalisar Ceton Ƙasa wadda ake kira da ita CNSP, sojojinmu masu adalci, masu daraja, waɗanda suka kubtar da Niger cikin tsaka mai wuya, tare da malumanmu da ke zaune, tare da sarakunanmu na gargajiya, na baƙinmu da suka zo daga Najeriya da nan Niger, da kuma shugabannin gwamnati na Najeriya, wakilin gwamnan Yobe, akwai kuma mai girma Hamza Al-Mustapha tare da antita mamana, cewa da Hajiya Naja'atu Muhammad, da sauran dukkanin waɗanda muka gayyata a cikin wannan zaure na babban, wato taro na babban birnin Yamai, da baƙinmu 'yan jaridu ƙasashe guda 11 da ke a nan zaune. Ina gaida ku, ba sai na zana ƙasashen ba domin kuna ganin talla ƙasashen da suka hallara a nan. Saboda ƙarancin lokaci, muna gaida ku, Allah ya saka da alkhairi da kuka karɓi goron gayyatanmu, kuka zo wannan ƙasa mai albarka ta Jamhuriyar Niger, kuka halarci wannan taro na haɗin kan 'yan jarida na ƙasashen Afirka masu magana da harshen Hausa. Dalilin kafa wannan ƙungiya ita ce matsala da muke fuskanta a tsakaninmu, musamman ma ƙasashenmu na Afirka. Yana da kyau in tunatar da ku da cewa aikin jarida ba aikin da kake so ka yi ba ne ba. Aikin jarida aiki ne na amana da Ubangijin Rabbi Samawati ya rataya a kanmu. Kuma aiki ne wanda abin da aka yi ka fito tsakaninka da Allah ka yi shi, ba tare da 'yan zagon ƙasa ɗaiɗaiku daga cikinmu sun same mu, ban ce duka ba, don ba za a lalace duka ba. Cikinmu akwai na ƙwarai, na gari, cikinmu kuma sai dai a ce alhamdulillah, Allah shirya mamu duka. To dalilin nan ne muka kafa wannan ƙungiya mai tarin albarka mai suna Ƙungiyar Haɗin Kan 'Yan Jarida na Ƙasashen Afirka masu magana da harshen Hausa. A yanzu dai ƙasa 11 ce. Zuwa gaba wasu ƙasashen wanda suke buƙata a zo a haɗa kai a zamanto tsintsiya maɗaurinta ɗaya, muna lale marhabu. Saboda me yasa muka tara wannan taro a rana ta yau? Mu ja hankalin al'umman ƙasashenmu na Afirka. Kar mu manta ƙasashenmu na Afirka, kamar yadda zan sake nanata, kamar yadda shugabannina suka zo suka gabatar, ƙasashe ne masu arziki, ƙasashe ne waɗanda aka san mu da zumunci da ƙaunar juna. Ana amfani da mu, kamar da na faɗi a baya, mu 'yan jarida, don a sa hankali, tashin hankali a tsakanin ƙasashenmu na Afirka. To shi sa muka duba muka gani, mun ka kafa wannan ƙungiya. Ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Gaba gaba dai Afirka, gaba gaba dai 'yan jaridu na Afirka, mu tashi daga barci, mu san me muke yi, mu ji tsoron Allah. Amana ce aikin jarida, ba abin da muke so zaba za mu yi ba, ko ba suna muke nema ba, amana ce ta ƙasa. Mu bar yarda da irin labarai na ƙarya da ake yaɗawa a kafafe na sadarwa, ko na ce kafafe na zumunta.
Irin su Facebook, TikTok, kuna ga irin abubuwan da ke faruwa. A zo ana amfani da 'yan ƙasashenmu, ko Nijar ko Najeriya misali, ko Chad ko Ghana, a ɗan ba su wani abu, a yi to ana zagin shugabanni na wata ƙasa saboda neman ko incinsu ko ci gaban ƙasarsu. Yana da kyau mu yi hankali, mu yi taka tsantsa, mu 'yan jarida, mu ji tsoron Allah, mu kama ma shugabanninmu waɗanda suke mulkanmu na Afirka, kan mu biye ma Turawan mulkin mallaka, kan mu biye ma 'yan zagon ƙasa, mu ji tsoron Allah. To, don haka a matsayina na shugabar wannan ƙungiya ta haɗin kan 'yan jarida na ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Hausa, zan ƙara jaddada godiya zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, mai girma Général Brigadier Abdourahamane Tiani. Ya yi bajinta, ya yi abin a zo a gani tare da wannan ƙungiya ta haɗin kan yankin Sahel, AES. Irin gudunmuwar da suka kama 'yan jaridu a rana yau, wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, mun kafa babban tarihi don ba shugaban ƙasan da ya tattaro 'yan jaridu aka haɗa wannan taro don tsananin ƙaunar son ƙasashenmu na Afirka, don tsananin su ga cewa mun samu haɗin kai a tsakaninmu na ƙasashen Afirka, musamman ma 'yan jaridunmu na Afirka. Jangwarzon namiji wanda ya san ya kamata, ya hidda Jamhuriyar Nijar cikin tsaka mai wuya. Yanzu ne muka gane kan mage ya waye, in ji Malam Bahaushe. Ko gobe ko yanzu, mun ce sai Allah, sai Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, sai babanmu maganin kukanmu, shugaban ƙasa mai girma, mai adalci, baban talaka, mai son ƙasar ta Nijar ba don aljihunsa ba, tare da makarrabai wannan majalisar ta ceton ƙasa. Muna godiya, muna godiya. Mu tuna, mu riƙe amana, mu so junanmu, 'yan jaridu, mu san me muke yi. Sauran bayani akwai kwana 2, wato Lahadi da Litinin, da za mu zauna mu yi conference, mu duba mu gani ta inda wannan matsala take fitowa a tsakaninmu na 'yan jaridu na ƙasashen Afirka da muka halara a nan. Muna godiya, muna godiya tare da dukkanin baƙi da suka halara nan. Allah maida su gidajen su lami lahiya. Allah ya saka da alkhairi. A yanda muka haɗu a nan, Allah sa da rabon za mu haɗu a aljannatin Firdausa, alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Godiya nake.